Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Haka yan uwa masu kallo da sauraron a wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin nuna mu taru mu gyara da kuma sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shirin da cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana, wanda muke karanta littafin Riyadul Muhtasibin, wato dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su yi hani daga mummuna. Yau za mu karanta hadisi na 39 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari akan wanda yake dukan bayinsa ko kuma masu yi mashi hidima. An Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala kuntu adribu gulaman li bis-sawt. Abi Mas'ud yake cewa wata rana na kasance ina dukan wato bawana da bulala. Sami'tu sautan min khalfi, sai na ji wani sauti ta bayana yana cewa i'lam Aba Mas'ud, ka sani ya Aba Mas'ud. Falam afham sauti min ghadab, saboda tsananin fushin da nake ciki ban gane ma sautin waye, ban tsaya na lura sautin waye ba. Qala falamma dana minni, manzo Allah ya ta maimaitawa ce lokacin da ya kusa da ni sosai, idha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi sai na cewa manzo Allah ne. Fa idha huwa yaqul, ashe cewa yana faɗa yana cewa i'lam ya Aba Mas'ud, i'lam Aba Mas'ud, sani ya Aba Mas'ud, ka sani ya Aba Mas'ud. Qala fa alqaitu as-sawta min yadi, saboda manzo ya ta maimaita mashi cewa ka sani ya Aba Mas'ud, sai ce sai na jefar da bulala a hannuna. Fa qala i'lam Aba Mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha al-ghulam. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi iko da mallaka akan ka fiye da kai yadda kake da iko da mallakan wannan bawa. Yadda kake ganin kana da iko da mallaka akan shi, ya saba maka, ya fusata ka, kana dukan shi, to Allah ya fi iko da mallaka a kanka, amma kuma kana saba mashi kuma ya ƙyale ka. Faqal qultu la adribu mamlukan ba'dahu abadan. Yace ya Rasulullah, daga yau ba zan sake dukan wani bawa ba. A wani lafzi fa qultu ya Rasulullah huwa hurrun li wajhi Allah. A wani lafzi ce ya manzo Allah, na yanta shi, ya zama ɗa saboda Allah. Fa qala ama law lam taf'al la lafahatka an-nar. Shi amma da ba ka yi haka ba, ka yanta shi shine salamanka, shine zaman lafiyanka, da sai wuta ta shafe ka, ɗaya lashe wuta sai ya taɓa ka. Au lamassatka nar, ko kuma mai riwaya ce au qala rawi au lamassatka nar, cewa sai wuta ta shafe ka. Ma Muslim rawaito na hadisi. A cikin wannan hadisi akwai abun lura, yin ihtisabi akan mai gida ko mai dukiya ko wanda ke da bayi ko wanda ke da yara, akan yi kyakkyawan mu'amala da su. Hadisai sun zo da yawa akan muhimmancin mu'amala da bawa ko kuma ɗan aiki, musamman aikinmu yanzu da ake ‘ya'ya ne ba bayi ba ne, ba su suka yi ba, yana maka aiki amma tsawa da duka wani Allah su ta'ala ya sauka. Kuma ya kamata musulmi idan aka mishi wa'azi ko da yaushe ya gaggauta karɓa, ya bi abin da aka ce, domin shi ne tsiran shi da rabautan shi. A kiyaye zalunci, yin ihtisabi akan zalunci da dukkan kalolin zalunci, musamman zaluncin da manya masu kuɗi masu ƙarfi suke wa masu rauni ko talakawa. Dole mai ihtisabi, mai hani daga mummunan aiki ya tsayu akan wannan aikin, ya tsayu ya ga cewa ba a yi haka ba. Ko da yaushe kaga ana zalunci, ka yi ƙoƙari ka hana zalunci, ka ɗauke zalunci. Musulmi ya amfani da maimaita kalmar i'lam i'lam Aba Mas'ud ba so ɗaya ba so biyu ba, domin mutum ya sani, musamman idan yana cikin fushi, wannan yana sa ya sauko ya saurari mutum. Tsoratarwa a cikin inkarin musulmi ya yi tsoratar da shi da wuta da azabar Allah, wanda ya sa Abu Mas'ud ya saduda ya miƙa al'amari har ya yanta wannan bawan. Hadisi na gaba kuma na ƙarshe a wannan darasi namu, kuma shine na ƙarshe a wannan musabaka ta mai albarka, shine hadisi na 40, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ihtisabi shi ma akan waɗanda suke mummuna mu'amalan bayansu ko kuma suke tozarta su ko suke auna musu nau'o'a na zagi daban-daban saboda ganin cewa su masu ƙarfi ne, su masu iko ne. An Abi Dharr radiyallahu anhu Qala inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummi. Abi Dharr ya ce na zagi, mun yi cece ku ce, mun yi wato musayan magana da zagi da wani. Fa'ayyartuhu bi ummihi, sai na aibanta shi, na zage shi da maman shi, akan cewa maman shi ko baka ce ko wani abu kamar haka, cewa ya ibn sauda, dan bakar mace. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, aka kai mashi labari, ya zo labari ya isa mashi, sai sun ce ya Aba Dhar, a ayyartahu bi ummi. Aba Dhar, yanzu ka zage shi, ka aibanta shi da mahaifiyar shi. Innaka mu'un fika jahiliya, kai mutum ne dai har yanzu kana ɗabi'u na jahilai. Ikhwanukum khawalukum, yan uwanku da suke muku aiki ai masu taimakon ku ne, masu agaza muku ne. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ya sanya su ƙarƙashin ku ne, sasa su bayi kawai, amma ba wai ana nufin ku azabtar da su ba. Faman kana akhuhu tahta yadi, lokacin ɗan uwanka musulmi ya zama ƙarƙashin ka a matsayin bawa, falyut'imhu mimma ya'kul, to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, wal yulbishu mimma yalbas, ya bashi irin tufafin da yake sa shi ma ya sa, kada ya bar shi a muzance sai kaya sun yi yaƙi sannan a bashi saboda ana ganin shi bawa ne. Wala tuklifuhum min ma yaghlibuhum, kada ku kallafa musu daga aiki abin da zai rinjaye su, musu nauyi, ya wahala, ta wahala tana wanki, ta wahala tana shara, tana mopping, ba wanki, kina can kwance kina kallon TV, kina chatting, tunda ya aiki ce kina bata kuɗi. Manzo Allah ya ce la, kada ku ɗora musu aikin da yafi ƙarfin su. Fa in kallaftumuhum, ku ɗora musu aikin da yake da yawa yafi ƙarfin su, fa inuhum, ku taimaka musu, ku tashi tare da su kuma ku yi aiki. Wa Bukhari wa Muslim wa lafzul Bukhari. Wannan shine kyakkyawan mu'amala da ya kamata a yau bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi a wannan hadisin yayi tsananin lurawa da tsananta magana har cewa innaka mar'un fika jahiliya ga Abadhar, duk da cewa Abadhar babban mutum ne mai falala mai daraja. To mutane masu girma da daraja idan sun saba su ma akan yi musu wato inkari, a nuna cewa ba su kyauta ba, kuma wanda zai musu sai sa su ji cewa lalle ba su kyauta ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa wani hadisi yake cewa duk da shekaru na Rasulullahi har yanzu ana cewa ina da jahiliya. Manzo Allah ce kana da jahiliya har yanzu, tunda baka daina ayyara mutum ba da muzanta shi da mahaifiyar shi. Domin duk abin da mutum bai da dama, bai da hali, wato bai da wani hannu a ciki, to bai kamata mutum ka muzanta shi ba. Dan mutum ba fari ba ne, ko dan mutum ba balarabe ba ne, ko ba bature ba ne, ko gajere ne, ko dogo ne, ko yana da mummunan halitta, duk wannan ba shi yawa kanshi ba, shi ma haka ya kan kanshi. Ko ya fito wata kabila, ba shi ya ce a kai shi kabilan ba, ko ya fito wata ƙasa, duk wannan mutum ba da ka da daman ka soke shi da shi, kai ma ba ka da daman ka yi alfahari da shi, don ba biya kai ba, ba wani abu kai ba, kawai ka tsinci kanka kenan. Kenan abin da ba aikin ka ba ne bai yiwa kai alfahari da shi. Kai balarabe ne ko dan kai dan wani ne, bai sai yi kai alfahari da shi. Shi yasa musulunci ce har alfahari da nasaba da dangantaka daga cikin al'amarin jahiliya. Sannan ce babu manci da ja da baki a musulunci, saboda me? Ya nuna mana cewa wa'annan abubuwan duk ba mun kai ba, ba ni ne ke na bahaushe ba, ba yawanci yakan shi balarabe ba, ba shi yakan shi bafulatani ba, ba shi yakan shi fari ko dogo ko gajere ko ya fitar da shi gidan su wani ba, duka Allah yi. Haka idan mutum ya samu kanshi mummuna ko me, ba shi ya kanshi. Da haka su kan shi da wannan yana nuna cewa ƙarancin hankali da rashin tunani. Domin kai da kai ba haka ba, kai ma ba wani abu ka nema ba. Idan ya so ya zama kai ba za a iya ba, kai ma idan ka so ka zama shi ba za ka iya ba. Su da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsananin inkari, kuma wannan ya sa yin ihtisabi, inkari ga masu dukiya akan su kyautata wa inda suke ƙarƙashin su, bayi ne ko 'ya'ya ne masu aiki, a jikansu, a tausaya musu, a kula da halin da suke ciki, a kula da iyalinsu. Su ma masu iyali ne, da kake so ka koma gida, su ma suna so su koma gida su yi fira da iyalansu su huta. Kada ka ɗora musu aikin da ba za su iya komawa ba, su tafi a gajiye, ba ruwanka idan sun biya maka buƙata domin cewa kuɗi kake ba su. Ka tausaya musu, ka jin kansu. Gobe za su ƙara fitowa ƙwadago, abincin da suka karɓa yau bai ishe su ba. Don haka haka abinci da tufafi ka yi ƙoƙari su ma ka ba su mai kyau, su kasance sun sa mai kyau. Shi ma kada a ɗora musu aikin da ba za su iya ba. Idan aka ɗora musu a taimaka musu. Haka daga cikin abin da ake so ga muhtasib, kada ya wajen ihtisabi ka dinga nuna wariya.
Wato waɗanda suke abokanka da na kusa da kai, su za ka yi umarni ka hana su, kai musu faɗa. Waɗanda kuma suke na nesa da kai, waɗanda suke umarni kusa da kai, afwan, za ka musu ba za ka lura da su, za ka dinga rufa musu, ba ka dinga nuna cewa sun kuskure. Wanda suke nisa ko kuma talakawa da ba su da komai, bayi da waye, su ne za ka zo ka dinga duk komai nasiha ka tana karewa a kansu. Ya kamata nasiha ka ta ƙunshi kowa, ya kasance kowa ana mashi nasiha. Manzo Allah su ya mai inkari da ake ce tawbihi, na nuna wato bai kyauta ba. A ayyartahu bi ummi, yanzu sai ka dinga sukan shi, ka zage shi da mahaifiyar shi. Haka ya kamata? Ya kamata a girman ka a ce ka yi haka? So irin inkarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Dharr kenan. Wa'annan hadisai guda biyu suna da matuƙar muhimmanci a zamantakewar mu, a 'yan kasuwan mu, mata masu gidaje, masu 'yan aiki da suke ɗaukar 'yan aiki. 'Yan aikin nan 'ya'ya ne, ba bayi ba ne. Sai ka ga cewa an ɗauke su cewa tunda sun zo buƙata da lalura ta koro su, sai sun zo sun nemi aiki, sai sun yi wanke-wanke, sai sun yi wanki, sai sun yi sharan gidan wani. Ha, suna ji da su ma suna da izza su ta ɗan adam, amma za su yi saboda buƙatuwarsu ga haka, domin su biya buƙatar iyalansu, domin su ciyar da iyalansu. To ya kamata a ce ana tausaya musu. Kada ki ga cewa Allah ya kawo ta ƙarƙashin ki, da haka komai ita za ta yi, toilet, kashin yara da waye, ke ki zauna gefe, ki kina ganin cewa ai tun da kuɗi kike biyan ta dole ta miki komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Har ki dinga jin cewa ai ba ɗaya kuke ba, ni bambancin ku. Don Allah ya baki kuɗi suna talaka, Allah zai iya bata kuɗi goben nan ta zama tafi kowa kuɗi idan Allah ya ga dama. Shi ma kana ganin yana ƙarƙashin ka, don kana ganin bai da kuɗi yanzu, me ka fi shi? Ba abin da ka fi shi. Kawai ya zo yana neman halaliyar sani ƙarƙashin ka. So bai kamata ka dinga mashi. Har wasu suke tambaya, wani bawan Allah ya ba da kuɗi, ha, ko kuma mai gida ya ba da kuɗi ya ce a ba aiki, kai sun mata yawa, na ga 10,000 fa ya bayar, zan iya bata 2,000? Ko kuma wani ya ba da zakka, sun yawa, zan iya ba da rage mata? To ita ba kai ka cancanta kenan ka ba a baka kuɗin, ita bai cancanta a bata ba, saboda ana ganin ta ita 'yar aiki ce, 'yar ga aiki ce. Ko kuma yaronka a shago, an kullum cikin wahala da aiki, kana gefe, shi bai da daman ya huta, da ya huta tsawa da faɗa da kaza, baka tunanin cewa shi ma jini ne da tsoka, yana buƙatar hutu yadda kake buƙatar ka sha hutu cikin AC, cikin fanka. So ya kamata su ma wani lokaci ina ma'aikatan ka ce ku zo, ku zo, ku zo, yau ba a siyo juice ko a siyo kaza, su ga da mai gida sun zauna a teburi ɗaya, sun ci abinci, sun sha AC da yake sha, sannan su tashi za su koma cikin nishaɗi suna aikin nan suna so, saboda an mutunta su. Mutane aka ce mutum zai iya jurewa yunwa, ya jure wahala, amma ba zai jure ta tozarta ɗan adam ta kan shi ba, tozarta matsayin shi, ka nuna cewa shi ba kowa ba ne, kai wani ne. To mutum ba zai iya jure wannan ba. Su don haka mu yi hankali, mu kiyayi wannan wato haƙƙin masu rauni, domin haƙƙin mai rauni Allah ne ke ƙwato mashi da haƙƙinsa. Wanda bai da kowa, daga cewa bai da la haula wala quwwata, ko bai da kowa, ha, ba abin da zai zuwa inda zai iya ɗaukar mashi haƙƙi. Muna ganin cewa mun fi su, muna ɗagawa. Don Allah ya saka mudir ko director ko shugaba a wani wuri ko principal ko malamin makaranta, ko ka dinga gallaza wanda suke ƙasanka, wannan ya saba koyarwa ta shari'a, ya saba tausayi na ɗan adamtaka, kuma ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan su ne darussan mu na yau a cikin wannan hadisai guda biyu, wanda a duka a nan muka zo ƙarshen wannan karatun littafin Riyadul Muhtasibin, wanda yake ɗauke da hadisi 40. Mun bi su ɗaya bayan ɗaya, mun faɗi fa'idodin da ke cikinsu, sannan mun yi tambayoyi domin mai sauraro ya ƙara riƙewa, ya ƙara fahimta, sannan kuma ya samu wata la'ada a cikin wannan musabaka. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya sa mu dace, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani shiri na daban a ƙarƙashin wannan gidan TV, ƙarƙashin wannan cibiya ta An-Nasiha Foundation. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambayar mu kuma ga ta.